Ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mu Tattauna. Shiri da yake kallon muhimman batutuwa wanda suke kara kaina a duniyar mu ta labarai da al'amarin yau da kullum, kuma musamman suka fi ɗaukar hankali. Muke tattaunawa a kansu, batutuwa na gida da na waje, har ma kuma mai fashin baki domin mai sauraro ya san abin da duniya take ciki da kuma irin salon wainar da ake tuya a daidai lokacin da labarai wani ke goyon wani akan abin da ya shafi zarafi na mulki, jagoranci da kuma gudanarwar al'umma. Babash, kamar yadda aka saba, shine yake aikin fashin bakin, kuma yau ma dai gashi. Babash, yaya hanya? Maraba.
To aini hanya na iya cewa yau DJ na taka kulle.
Na ganka da zuga.
Eh, ƙwarai da gaske. Ni da na gansu ma a cikin Arewa Rediyo na ce lalle yau ba shata ki sa'a. Na ga zaratan samari da jajayen sawunsu. Na sani bakin shirin Mu Tattauna ne, kuma sa'ad da nake da ita, kin san dama ni mijin Sa'adatu ne. Mijin sa'a mai sa'a, kakata sa'a, matata sa'a, sa'a hagun, sa'a dama. Ai ba shi dan gata ne, DJ.
Eh, gaskiya ne.
Na fito daga gidan rediyon.
Daɗi karka.
Eh, a ƙwarai, yana kisa ne?
Yana yi.
A DJ yana a to ani ba nuna mu wanda aka ce yau ga daɗi ya kashe shi ba. To amma dai a daidai wannan lokacin sai na haɗu da wani bawan Allah na ɗan vigilante Abba mai adaidaita da yar kurkuren motar na aka kawo ni. Aini yau red carpet nan ne, irin yadda in shugabanni suka zo.
Shiga ka sai ta kayo.
Aini Girma na ji, kin ga da yar kurkuren nan ce wadda ake dan dakon kaya, sai na ji kamar irin su limousine ɗin nan ne.
Ka san tafiya take haka.
Kwarai da gaske.
Sannu sannu.
Eh, tana ƙasa tana sama. Na ce to ni yau likafa ta duk inda aka wuce mutane na suke sai babu, sai in daga hannu don su gane a cikin kasaita da na shigo yar kurkura. Ni na gode wa Allah ma da aka ɗauko na hakan. Kuma farin cikin shine yau masoyi a duk inda yake, DJ, in ya ce yana yi da kai, duniya tana yi da kai. Yau duk wanda baya da arzikin mutane baya da arziki.
Wai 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 wai.
Na kuɗi ko ya kai tudun dala, ranar da Allah ya karɓe kuɗin zaka iya zama baka da su, amma na mutane suna bin ka har lokacin da ka shiga kushewarka. Ranar ce ma duniya za ta gane ta tantance cewa arzikin mutum baya ƙariya. To jama'a, a cikin wannan shiri, kamar yadda muka saba, shiri ne wanda ake kawo muku shi ranaku huɗu a cikin mako: Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Daga nan sai mu ta hutu Juma'a, Asabar, Lahadi mu dawo. To yau ma Allah cikin ikonsa, cikin buwayarsa da kudurarsa, ya kaddara cewa da ni da ke da miliyoyin masu sauraro, wanda a daidai wannan lokacin da nake magana a ƙwaryar birnin Kano waɗanda suke jin wannan shiri sun kai mutane miliyan 3. Na tabbata ba.
Zahiri.
Kwarai da gaske mun gano haka, kuma gaske ne. Kuma adalci da tsayawa a tsakiya wajen hukunci ya jawo kowa namu ne. Ai ta duniya babu yadda zai a ce kowa yana yin ka, amma kuma duk inda adalci ya tabbata to za ka yi al'umma. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske a ta waɗannan bayan Allah da suka ziyarce mu. Ni daɗin da na ji, na yadda kamar yadda duniya ta yadda cewa shirin Mu Tattauna ya zama abin da kusan ake cewa babu kamar shi. Akwai wani abin da Bature ke cewa masterpiece, wato wani kware-kwaryar abu ne wanda yake ƙarshen batun kolin karɓuwa a wuraren jama'a ne. Kuma wannan ya nuna irin yadda mutane suke goyon don kafin ma in shigo akwai Lare Mai Doki wadda ta ce ka gaida ta Rasulu, ta ce wai ita ma ta Rasulun ce. Na ce ko kuma don kun ji DJ ta ɗauka ta ɗauki abin dan dabara kika yi mana. Duk mutumin da aka ce masa an ce miki ta Rasulu, to tawa ake so a ce maka?
A'a, to kuma daga baya kenan.
Eh, daga baya kenan ko?
Daga baya kenan.
To Lare Mai Doki tana godiya. Akwai kuma Malam Lawan Tela ya ce a isar da sakonki. Akwai Ahmad Tela, Ahmadu Tela a nan cikin gidan marigayi Sanda Mai Barewa. Sannan kuma akwai Sadi Ibrahim Tela a nan kantin Haruna Kasim, su ma duk sun ce a isan musu da gaisuwa. Akwai kuma Sani Muhammad dan Civil Defense da ke nan Fage, ya ce a gaida ki DJ. Galibi ni dai kullum idan na shigo cikin wannan ɗaki, kowa ya ganni ba da guzurin komai, ba biran, ba takardar, ba kundin, ba littafin, ba kwamfuta. Yau me muke ciki? Kin san akwai wata 'yar batta da kike boyewa daga gefen ki, in ba ni da na san Eh, ba kuɗi ba ne a jiki, amma dai yan kunshin bayanan da muke tattaunawa ne.
Batta ta gata.
To a cikin shirinmu na yau, DJ, wani guzuri kika mana? Kuma duniyar ina za mu tafi? A gida ne, a Najeriya ne, a America ne, a Ingila ne, a Zurich ne, a Vienna ne, a Middle East ne, Latin America ne, Andean Nations ne, duk inda kika Na.
Albishirin mai sauraro. Yau mai sabu zarce.
To.
In Allah ya yarda.
Ai shi yasa ne da na sha Sai baba ta gani?
Idan muka fara sai mun dire. Sai mun dire.
A na sha Nescafe, kin sani ko ina ɗalibi ina shan shi in zan yi karatun dare. Ashe yanzu na gane wajen mai shayi da na sha. To mu je, DJ, duk da shekarun sun ɗaga zan iya.
Masu sauraro, lale marhaban ɗinku a cikin shirin mu tattauna na farko a cikin sabon mako da muka shiga. Kuma yau an koma sabon zangon karatu na shekarar 2023 zuwa 2024 Na ɗalibai.
Na ɗalibai ke.
Kuma musamman a nan jihar Kano, hutu ya ƙare. Ɗalibai 'yan makarantun kwana sun koma tun jiya. Jiya 10 ga wata. Yau 'yan je ka dawo sun koma yau Litinin. Kuma muna musu fatan alkhairi da su da iyaye. Allah ya ba da jimirin ɗauka.
Amin da
Ka san in aka ce an koma sabon zangon karatun nan, gaba ɗaya lissafi har tsinewa yake yi.
Kin san ma Akwai abin da na lura.
Saboda sabon lala ne.
Kin san da an so a koma makon da ya wuce.
Haka.
Gwamnati ta ƙara sati guda. Kuma mamakin da na yi, ban taɓa ganin wa'adi na karatu sabo da ya zagayo iyayen yara ba sa maganarsa. Na tambayi wani abokina nake cewa ni na lura da wani abu, ban sani ba ko sauran mutane sun lura da shi. Za ka ga babu maganar ɗoki da armashi. Kin san batun ƙare-ƙaren nan da ya fito, musamman na jami'o'i da sauran makarantu makamantansu, ya gwara kan iyayen mutane. Kuma ga halin wahalar mai da ake ciki. Galibi da aka ɗan yi ɗan hutun nan waɗansu sun sarara saboda motocin da ake amfani ana kai yaran nan, ga masu ma motocin, banda mu da za mu ce tsallaka in kaga dan adaidaita roƙa shi ya rage maka ka zauna a kujerar gefe. Kin san yanzu a daidaita huma yanzu ba an daina, ba kowa yake zama a tsakiyar adaidaita din ba saboda farashin karamar kujera. Akwai economic class, akwai business class. A daidaita sahu din ma ai ga shi abban yana kusa da ni. In ka ce zaka hau kujera babba.
Ka san shi dan sahu ni nakan kira shi yellow picanto.
To, yellow picanto.
Eh, yan motan nan wata yar kumbula haka ba.
Eh, ƙwarai da gaske, mai kama da yar kumburin dinkan nan.
Kumburin dinka.
To, ikon Allah na. Eh, a ina nan din.
To, ni haka nake kiranta saboda in dai ka hau samu mai lafiya, to kawai sai dai tafiya.
Eh, ƙwarai da gaske, kuma sai ki ga Na.
Amma misali ba bash. An ce mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo.
Ko shakka babu.
Sai kamar ake ganin cewar kamar hankula sun fi karkata kan ba da gudunmuwa da ɗauki da tallafi ga ɗalibai wanda suke makarantu na gaba da sakandare.
Eh, musamman jami'o'i.
Jami'o'i, kwalejojin ilimi da sauransu.
Da na fasaha.
Yanzu an koma. A magana ta gaskiya, yanayi da ilimi ike ciki a nan jihar Kano ba a wani guri ba, abin a kuka ne. Saboda idan ana zancen infrastructure, wato kayan aiki, kaga da gini da malaman da kayan koyo da koyarwa, duk suna buƙatar garan bawul.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai.
To ba mu sani ba ko mahukunta dako suke yi sai al'amura sun daidaita tukunna. Ka san yanzu ita wannan gwamnati goyo ta yi na kasafin gwamnatin da ta gabata.
Gaskiya ne, tarawata.
Ko uzuri za mu yi sai ita gwamnati ta yi sabon kasafi nata na ƙashin kanta na abin da zai fushe ta sannan mu ga sauyi. Amma magana ta gaskiya, ɓangaren ilimin firamare da sakandare, ilimi a matakin farko da ilimin sakandare yana buƙatar
Gaskiya ne. Kuma akwai wani abu da mutane ba su gane ba, in aka yi canjin gwamnati kullum abin da masu sauraro ko kuma mutane masu bibiyar sha'anin gwamnati suke so su ji, wai shin tsohon gwamna miliyan ne biliyan nawa ya bar wa sabon gwamna?
Ta.
Da kuɗin da aka bar maka a matsayin kuɗi da ka gada, da basussukan da aka gadan maka ka gada, da kuma waɗansu 'yan matsaloli, kin san sukan ce liability. Kuma in an ce liability ya kamata mutane magana ta wuce batun maganar kuɗaɗe.
Wahalhalu kenan.
Duk wahalhalu. Amma da ka ce mutum liability sai ya ce biliyan nawa ne.
Nawa aka ban mai bashi, nawa aka bari a baitul mali. To amma ire-iren irin waɗannan matsaloli da ake gada, dama haka tsari yake na yanayin yadda ake tafiyar da gwamnatocinmu. Kuma abubuwa da yawa da suke kawowa ni da suke ban mamaki da a kodayaushe za ki ga an je an gabatar da kasafin kuɗi, a ce fannin ilimi, fannin tsaro, fannin lafiya, fannoni daban-daban wanda ake kira critical infrastructure. Waɗannan fannonin za ki ji an ce an ware musu kuɗaɗe, an ba su abin da ake kira lion share, wato kaso mafi tsoka.
Kaso mafi tsoka ko?
Amma abin da zai baki mamaki, in aka gama gwamnatin shekara 4 ne, shekara 8 ne, da kin je kin yi wani yanayi nazari na assessment na bibiyar abubuwan da aka yi, sai kiga kwalliyan nan ta daɗe bata biya kuɗin sabulu ba.
Bata biya kuɗin sa.
To kuma abubuwan da yake faruwa kullum, abin da yake mai damu baya a gwamnati kullum nakan faɗa irin tafiyar demokradiyyar da muke ciki a yanzu, wato babu ɗorewa na tsare-tsaren gwamnati, abin da ake kira continuity in governance, tafiyar da gwamnati a ɗoɗar ba tare da na yi tunanin wanda na gada ba jam'iyya ɗaya muke ba.
Da kai zancen continuity, ɗorar da aiki kai tsaye, za mu dawo kan wannan magana ta ilimi.
Eh, kai tsaye.
To amma daidai wannan gaba, muna da ɗan 'yan mintuna.
Akwai talla ne?
Daidai wannan gaba, misali in muka kalli takwaranmu a kudu, jihar Lagos, kamar sun riga sun wanzu akan irin wannan tsari.
Na.
Yanzu ka ga jirgin ƙasan nan da aka kaddama, Blue Rail.
Kwarai da gaske.
An fara magana Blue Rail ɗin nan tun zamanin tsohuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake gwamnan jihar Lagos.
Yana gwamna a Lagos.
Yau gashi zancen ya zama tarihi, an kaddamar.
Kwarai da gaske.
Yanzu waye yake moro?
Su suke moro.
Mutanen Lagos ne suke moro.
Kwarai da gaske su suke moro.
Kuma ko yanzu da gwamna Sanwo Olu ya kaddamar, sai an kirawo sunan tsohon gwamnan Lagos Bola Ahmed Tinubu a ce Allah saka mai da alheri.
Na'am. An ba shi credit. Kwarai da gaske.
Me yasa mu a nan gurin fita da kulli ne ike damun mu ko rashin sanin ciwon kai?
Wato duk bin ma za ki iya kawo ta. Ai sai ka rasa sanin ciwon kan naka kake yin bita da ƙwallo ɗin. Ai ɗan juma da ɗan juma ne a haɗe suke. Kuma idan aka duba za a ga cewa waɗannan ɗabi'a da shugabanninmu suke yi ba ƙaramin mai da baya ba yake. In ina wata jam'iyya wadda ƙarƙashin inuwa ta na zama gwamna, ya kamata in kalli cewa al'umma nake shugabanta. Ranar da aka tafi filin daga na jefa ƙuri'a, kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kuma kowa jam'iyyarsa yake takama da ita. Ranar da ka zama gwamna, jam'iyyun nan kaf gaba ɗaya da ake da su, kin san har akwai irin jam'iyyun nan da zaki ji ana waye kaza kaza ƙuri'a 5, wace ce kaza ƙuri'a 9, duk ki ɗauka ai jam'iyyu ne rijista aka yi musu a ƙasa. Amma ranar da aka ce ka zama shugaba, ka tuna cewa kai na kowa ne. Amma lokacin da ka ce ni ne shugaba kuma jam'iyya ta kaza ita ce zan duba, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba ai al'umman ka ne. Kuma babu magana dan na zaɓe ka ya kasance za ka tafi da gwamnati da ni kawai, in ban zaɓe ka ba ya kasance za ka tafi da gwamnati ba ni ba. Ba haka ba ne, kai shugaban kowa ne. To saboda haka abubuwan da yake mai damu baya, wannan rashin sanin ciwon kan da gilli suka haɗu guri ɗaya, shi yasa tafiyar ba ta yin kyau.
Za mu ci gaba da kasa kunne mu ga irin dabarun da mahukunta za su yi, musamman a fannin ilimi a matakin farko. Gwamnati ta sha alwashin cewar za ta kawo sauyi a musamman ɓangarorin nan wanda suka fuskanci mahangurɓa wadda ta haifar musu da koma baya, kuma ɓangaren ilimi yana daga ciki.
Gaskiya ne.
To Allah ya ba da ikon yi.
Amin.
Mai sauraro, a cikin bitar jaridu da muka yi ɗazu, akwai labari na SERAP, Socio-Economic and Accountability Project. Taken cikakken sunan ƙungiyar kenan.
Gaskiya ne.
SERAP, wadda ta kira da gwamnoni na jihohi 36 har da birnin tarayya Abuja cewar su fito tsakanin bakwai guda su bayyana wa duniya ya suka yi tasarrafin naira biliyan 2 da aka ba su kowanne wajen ragewa al'umma ta su raɗaɗi Na janye tallafin man fetur da aka yi. An san Serap da irin wannan zunguri. To amma kamar wannan dai, wannan zungurin mai ma'ana ne.
Ko da na wasa take a can baya.
Ko da na wasa take, amma tana yi na gaske ma.
Wannan mai, kin san da me ake zunguri? Da sanda.
Ko da sanda ko da icce.
Ko da icce ko kuma irin wannan dan kwagirin na masu iko.
Haka.
To wannan mai tsini ne. Kin san tsinke da ake wa jaki, ko da ki haƙuri ne, mutumin ƙauye ne. Akwai tsinke da muke wa jaki lokacin muna yara, in za a yi tafiya za ko a kai taki gona. Idan jakinka baya sauri, da ka dan masa wannan zungurin za ki ga ya fita a guje, ya je ya wuce wannan na gaban da yake ɗauke. To abin da aka yi musu kenan. Kuma kin taɓa yin wata tambaya, kika ce mun waɗanne gwamnoni ne nake ganin ba za su kai bantansu ba a cikin wani shirye-shiryen mu na ba akan rabon tallafi.
Haka.
Da ce ni ba na iya cewa da gwamnawa ne da gwamnawa na ba, amma halayensa ne za su nuna. Amma abu ɗaya kamata su na ce da mutum yana so ya fito ya wanke kanshi, duniya da jama'a su yadda ya yi abin da ya kamata ya da abin tallafin nan, da kowa sai ya fito bainan nasi, ya fito ya wa jama'a bayanin abin da ake ciki da kanka, ka ba da graphic account, bayani dalla-dalla na mai kai da waɗannan kuɗaɗe. Na ce wannan ne zai sa idan akwai wani gwamna da ya kasa gaskata abin da ya yi, to mutane mai yawo akan titi ma an ka ce nuna gwamnan da bai yi abin da ya kamata ya ba za ka faɗa. To idan muka duba a nan sai muga cewa in dai aka ci da ceto a cikin tallafin nan, to gaskiyar magana rashin tausayi ya kai inta.
Isassun isassu suka yi.
Isassun isassu su Suka yi isassu ta tsiya.
Isassu ta tsiya.
A ba da kuɗi a cika tallafawa talakawa, kuma ba magana siyasa a ciki, ba magana ɗan jam'iyyata, babu magana ɗan adawa, babu magana ɗan hamayya, maganar al'umma ake. Kuma kuɗaɗen nan sai aka ce ka tallafa waɗanda ba su da galihu, ba wai kawai ka ƙara mai ƙarfi ƙarfi ba. Yanzu wani idan da za a ba shi tallafin nan a ce je ka raba masu ƙaramin ƙarfi, sai ki ga ya killace wasu daga cikin kayayyakin. Akwai tausayi, akwai imani, akwai jin kai? Babu. Kuma duk gwamnan da ya ba da, ni a yadda nake kallon abun, duk inda za a je a ba da tallafin nan ko raba tallafin nan, kowane gwamna ya je ya sa ido, ya tsaya tsaye tsayin daka, ya ga cewa an yi rabo irin na adalci. Ko ka ba aikinka a gidan gwamnati, wannan aikin yana da muhimmanci, saboda idan bai wasu in ba su ga idan ka ba, dan kawai ka ce wani na yadda da kai ba za ka yi cuta ba, to ai wani ma daga ranar ka buɗe masa ƙofar da zai cuci mutane. Ai ɗauka zai imanin da aka yi da cewa shi mutumin kirki ne, ko da ya rashin gaskiya, wanda ya bashi irin wannan amanar ba zai ɗauka in an ce wanan nan da ka ba amana ya ci amanar nan, ka ce a ni yadda na san halin wani ba zai aikata haka ba. Shi kuma dan adam, Bahaushe ya ce tara yake bai cika goma ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ko lokacin shugaban Muhammadu Buhari nakan sha faɗa DJ, nakan ce abin da ya mai damu baya da shugaban ƙasa baya bibiya a lokacin shi. Kawai zai ce a'a, na yarda da minista ne ba zai yi ba daidai ba. Ko ka je ka ce masa minista wane nan fa da ka yarda da kai, shi in ba shi ya gani ba a doron wata hujja. Manta ajizanci da cewa mutum ba masumi ba ne, ba zai iya aikata duk irin abin da ya aikata. To wannan tallafi da aka ɗauko aka ba da, ya kamata gwamnoni ga baki ɗayansu a jihohi 36 har da Abuja, kowa ya ɗauko jadawalin tsarin da ya bi na raba wannan tallafi. Wa ka ba, suwa ka ba, suwa ka ɗora haƙƙi, ya suka sauke haƙƙinsu. Su ma su so su baka bayani dalla-dalla ne da suka raba waɗannan kuɗaɗe. Inda ka samu lama kaga an yi ba daidai ba, tunda kuɗaɗe ne da aka ɗauko don a tallafa al'umma, wani kuma ya amfani da san da yake wa zuciyarsa ya yi abin da yake so, to gwamnati ɗauki mataki akai duk irin yadda yake da tunanin yana da kusanci da mahukunta.
To inda ya za ta ɗauki matakin, misali, tunda dama cewa aka yi kuɗaɗen gasu, ku ɗauna ku fitarwa da ƙananan hukumomi nasu saboda abin kai ga kowa. Idan gwamnati daga tarayya wadda ta yi rabon wannan kuɗin ta ga cewar akwai gwamnonin da ba su cika ka'idar
raba kayan ƙwarai da gaske.
raba kayan ba, To shikenan, za a iya yiwuwa a ce ta hana su, ta ce bari ta yi rabon da kanta, Zai yiwu?
Eh, abin da ya kamata ta yi, ni idan da ni ne zan zama consultant, a ɗauke ni a ce ba mu shawara, gwamnan da ya bai yi abin da muka ce ba, menene shawararka? Duk wanda zaka ba shi grant ɗinsa, kuɗi da ake raba daga federal allocation na asusun gwamnatin tarayya, a zame waɗannan kuɗaɗe a cikin rabon kuɗinka. In aka ɗauki wannan kuɗaɗe a cikin rabon kuɗinka, to waɗannan kuɗaɗen ita kuma gwamnatin sai ta kafa wani kwamiti nata na musamman, amma kwamitin na amintattu, kuma amintattun da za a iya amincewa da su, su zo su raba wannan kayayyaki. Saboda akwai waɗanda duk irin wannan maganar da ake san zuciyar nan ba fita yake daga zukatan mutanen mu ba. Baka ce wani ba ne zai yi ba daidai ba, tunda yanzu a farkon matakin da ake ciki kenan. Amma kamata yi ita wannan ƙungiya ta Serap ɗin nan da ai ta ba da shawara ko? To yadda ta ba da shawara nan, ta bibiya ita ma ta gani na kwaf, ta gaya aka raba wannan kayayyaki a kowace jiha, ta kai wakilanta inda duk ta ga an yi son zuciya, ta fito ta gaya duniya. In ma gurfanar da waɗansu za a gaban kotu domin neman bahasin yadda aka yi abu na ba daidai ba, Serap ta shigar da ƙara. Ai takan fito da ire-iren tsare-tsare masu kama da irin wannan idan ana so, ba wai kawai ita ƙungiyar nan ba in ta yi kira sai ta koma gefe ta naɗe rigarta a ce ba za a yi bibiya ba.
Shi tsarin wanda ya fi buƙata daga cikin al'umma. Misali, duk muna nan kowa kuka yake yi.
Kwarai da gaske.
Wayyo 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 wayyo. Amma a zahirin gaskiya, in gaskiya da gaskiya za a bi, wanda yake tsananin buƙata fa ko fitowa ma baya iya yi.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ai idan ana so a gano
Yana ɗaka saboda uwar hanjinsa ta nannaɗe, ta nannaɗe, ko sukuni bai ya iya yi ba, ma ya iya samun sararin da zai zo ce wayyo Allah, sai dai a zuciya.
Ba zai iya To kuma wannan da aka bada abu dan shi ka kawo jin kan kawo masa ɗauki, kai ci da ceto, kana tunanin wannan abun kirki ne, Allah ya ƙyale ka. Ɗauki a duniya gwamnan da ya baka wannan alhakin ya ƙyale ka kai yadda kake so. Akwai inda kuma babu wanda zai iya ceton ka. Shi yasa na ce in ba a yi abin da ya kamata a yi ba, rashin jin kai, rashin tausayi, rashin imani ya shigo. Abubuwa ne kuma da har yanzu suka taɗe tafiyar mu, mu ma ba maganin daidai. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga yau 'yan Najeriya duk wanda ka ce masa sannu
Zai ce maka yawwa.
zai ce maka yawwa. Kuma in kika duba Eh, me zai ce?
Ai ba yawwa ba. Yawwa.
Okay.
Ai yawwan ma mai wani mai wani yanayi ce.
To sai an yi mata Eh, na tausayin ikon Allah. To in aka tsaya aka duba, za a ga cewa to yadda abubuwan suke tafiya, DJ, yau dan Najeriya idan muka dubi matsayinsa, in kika duba hatta kiyasin fa da aka yi na mutanen da ake gani su suke cikin talauci da suke buƙatar tallafi, conservative estimate ne, kiyasi ne aka yi na bayan fage ba na hukuma ba. Yanzu akwai lunguna da saƙo da garuruwan da mota ba ta zuwa, mabukata suna nan damfara a cikin wannan lunguna da ƙauyuka da gurare da rigage da karkara da gida can can nan da can. Ya aka yi aka ɗauko inventory ɗin bayanin kiyasin jimillar yawansu a doron ƙididdiga na su ne suke buƙatar taimako. Amma abu ɗaya ne zai lalata tsarin: duk inda aka yadda aka shigo da siyasa a cikin bada wannan tallafin, ba zai yiwu ba.
To ita Serap abin da take cewa shine ya kamata mahukunta su fitar da suna da wuri da kuma adadin kuɗin da aka ɓatarwa da kowane mutum.
Haka ya kamata a yi. To ai dama a cikin Eh, ai in an so ya yi zai yi, amma idan ana so abu ta barauniyar hanya, ana so ba za a yi daidai din.
Zai yiwu? A yi habzi da wasu abubuwa.
Eh, a yi habzi da wasu. To duk za a nuna abun da, amma wannan abu ne mai yiwuwa, abu ne wanda yake in an so a yi gaskiya, ai ita gaskiya guda ɗaya ce, ta fi dokin ƙarfe ƙarfi. Inda duk aka ai kamar mutum ne a ce wai gaskiya za ta yi kuwa, sai dai idan baka da niyyar aikata aikin gaskiya, amma ita ce ma za ta yi. Saboda haka in aka fito da tsarin da aka duba waɗanda aka ba alhakin abu, ai su ne babban fitilar da za a kalla a ga cewa sun yi aikin da ya kamata su yi. Amma daga lokacin da aka ce gwamna ya ce ga kaya kaza, ku je ku aikata kaza, ku ba mutane kaza, kawai aka je aka fara ɗaukar list a unguwa, suwa suka yi jam'iyya kaza a wannan jiha tamu, suwaye ba su yi dama, akwai makiyanmu waɗanda irin wannan ranar muke so ta zo mu koya musu hankali. Wace ka koya musu hankali ta ba da kuɗaɗen palliatives ɗin nan? Ai kowa wanda yake cikin buƙata, mabukaci, yana neman a kawo masa ɗauki. Yanzu maganar da kika ce wani yana nan a cikin ɗakin sa hanjinsa ya kadandane saboda yunwa da yake ji, mai tafiya akan titin ma, akwai masu tafiya a titin yanzu hanjin nasu a kadandane, ƙarfin hali suke.
Saboda in kika duba yanzu a yadda muke ciki DJ, in kika ce zaki dubi hasken rayuwar mutane da rigar jikinsu, wallahi kin zaɓi maracin. Na je wani guri, a wani guri ina cin abinci a wajen irin yadda ake taruwa na ya kamala ɗin nan, kin san shi ba shi ɗin naki ba ruwan sani, duniyar ne kullun tsoro take bani. Na je na zauna kenan, ni ma an zubo min ina cin tuwo irin tuwon dawon nan.
Da man shanu?
Eh, da man shanu. To ni na ma sa ko yajin daddawa ne ma na manta, kada fa in yi riga malam masallaci. Na zo na zauna DJ, sai wani mutum ya zo da fararen kaya sun sha karin guga, sai ya zauna kusa da ni, sai na ga in muka dan haɗa ido sai ya murmushi. Na ɗauka a cikin irin masu sauraron namu ne wani ya gane ni, saboda ana nuna mu ta wannan na'urar ta Fuskar littafi Facebook da ake faɗa.
Fuskar littafi. Facebook ko?
Eh, na ga dai da na ɗan yi bayani haka ina hira sai ce ƙwarai da gaske. A'a, sai na ce kaga mutum ni da na yi magana sai in ji ya jaddada, bari dai zan ga ƙarshen zumuncin wannan mutumin kan bar wannan wurin. Can muna zaune sai da ya ɗan faki idan mutane ya ga ba a kallon, ba a kallo wajen ba, an kallo wani waje, sai ya ce Alhaji tuwon nan guda biyu za a bani. Eh, magana ƙasa ƙasa. Sai na ce mai tuwo ta ce na an bashi, na ce bashi guda biyu, bashi uku. Sai dan karkato kunnan sai ce Alhaji biyan da wannan ɗarin ba in hau mota. Na ce bashi.
La hawla wala quwwata.
Aka bashi bin. Wallahi in kika zo kika kalle mu zaki ɗauka ne sai wa tuwon. Shi yasa na ce ashe yanzu rayuwar ɗan Najeriya ka daina auna, kila ta iya rigar Eh, duk gaibu ce, ko wani ɗan uwansa ko abokinsa ya hana shi abincin amma ya jefa mai tsimma ya riƙa sa.
Duk gaibu ce.
Kin ji wani irin taimako da mutane suke, wanda inda zaka tambaye shi gundarin menene bukatarsa, ya fi son ki ba shi abincin da wannan tsimma rigar. To kuma a ce wai an ba da taimako ka ba mutane tallafi, wai kai ci da ceto a ciki, me zaka ce wa Allah? Ba me zaka ce wa gwamna ba. Gwamna da ya ba ku ya ce ku je ku raba, shi ya gama abin da zai, amma me zaka ce wa Allahnka? Ya kamata mu saka tsoro da imani a wajen gudanar da abu. Kuma ƙananan ayyuka da mutane suke rena su ne suke kai su halaka. Ƙanƙanin abin arziki da kake rena shi ke kai ka ga ɗakin rahama. Ƙanƙanin zunubi da kake ganin ba komai ba ne shi zai dawamar da kai a wuta. To wannan wasu abubuwa ne da ya kamata mutane su duba, amma abin da Serap ta yi abu ne mai kyau. Kuma ni kullum abin da nake kallo ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da bibiya, ai bibiya tun daga farkon lokacin bibiyar har zuwa ƙarshe. In an yi kuma a fitowa da al'umma sakamako. Ita wannan ƙungiya ta fito ta ce na bibi duk yadda aka yi aka raba wannan kayan da tallafi a jihohi 36 da Abuja, ga sakamakon da na gani, ga inda na ga wata jiha an yi abin a doron adalci, ga inda nake gani an yi wata kudindinanniya wadda muna
Su jiha wance da wance sun yi abin da suka saba.
Sun yi abin da suka ƙwarai da gaske, sun yi abin da suka saba. To wannan ne zai fito da duniya daga lokutan yanzu. Kin ga wannan rabon abincin, rabon tallafi, dije da ni gwamnati za ta shawarta ta ce malam bashi a matsayin ka na mai mu'amala da al'umma da fashin baki da hangen abin da ya tafi a baya shekara da shekaru da abin da ake ciki da abin da zai zo, ya kaga zami in ce ku bar rabon tallafin abincin, rage litan mai da naira 5 ko 10 tafi wannan abin da za a yi.
Saboda shawarar ka dai kan ba za ta
ba za ta, amma kuma da za a tambaye ni na ce, saboda waɗannan ɗin in kika duba yanzu babu abin da ya damu al'umma irin tsadan man nan da ake ciki.
Haka ne.
Kuma tana da ita ce take da tasiri a dukkan wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam. Saboda duk abin da za ka yi, tsadan man nan tana da tasiri a ciki. Yanzu idan aka ce mai aka sauko da shi ko yaya, akwai wani mai gidan mai da za a ce ka sai da lita kaza, an yadda a sai da a matsayi irin na abun nan official price da hukuma, ya je ya ce a'a na yi wani gidan mai a ɓoye a wata 'yan riga ni na ƙi yadda in gyara litan mai na ta zo daidai da wanda ake sayarwa a birni, ai bai isa ba. Kin ga wannan wani abu ne da ake kira blanket gesture, wani amfani ne wanda aka yi wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Amma yanzu batun wannan tallafin a gama a aika jami'an yada labarai ko reporters na gidan rediyo da jaridu irin mu a ce su je su yi bincike. Na tabbata in aka gama aikin nan ba duka jiha za ta tsallake zargi daga mutane wajen yadda aka raba abin ba. Wani ma za a gama ya ce wallahi shi bai taba ganin ma santar da aka je aka raba kayan abinci. To wannan ƙalubale ne a wajen gwamnoni su fito su saka ido su ga irin tsarin da aka bi aka raba kayan nan, yadda za a ce musu san barka. In koma ka samu akasin haka, wanda duk abin da ya so zuciyarsa to zai ga bacin zuciyarsa ko ba a duniya ba. Wannan shine magana ta gaskiya DJ.
To mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, masu sauraro kuna tare da mu cikin shirin mu tattauna, kuma muna kallon.